Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi. Domin duk sanda aka yi Sadiya aure, tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken Ɗan Zaman Ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa.
Dai na baka ɗaki karka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ka wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka gana kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ka nace.
Eh.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne ma.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Turai.
Sadiya ta yi aure.
Ya, to a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, Ɗan Zaman Ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu ya yi shewa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ita ya raba.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan masu nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai gida ina kike samu balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi.
Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri, na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
Ka ce ka duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Goyon kaka, goyon kaka, ga goyon kaka. Goyon kaka ne, goyon kaka, goyon kaka, goyon kaka ne. Goyon kaka, goyon kaka, ga goyon kaka. Goyon kaka ne, goyon kaka ne, goyon kaka, goyon kaka, goyon kaka ne. Goyon kaka, goyon kaka, ga goyon kaka ne. Goyon kaka ne, goyon kaka ne, goyon kaka, goyon kaka, goyon kaka ne. Goyon kaka, goyon kaka, goyon kaka, ga goyon kaka ne. Goyon kaka ne, goyon kaka ne, goyon kaka, goyon kaka, goyon kaka ne.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwan me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma zaka ce?
Kolora.
To kulora ce za ta zo cikin gaba.
To ba na gani ba daga ɗaki fito ba.
A ayo jaki ne shi zai zama abin jaki?
Duk ɗaya in ka ce ma jakin ma zan karɓa ni dai mu tafi.
Su ma mutanen birnin.
Ba za a tafi da shi ba to a fasa.
Su ma mutanen birni ta ɗan ɗame suke samu su ɗame bakin su da hancin su.
Wannan ma yana yi.
A hakan?
Eh.
Ba ka sa ba takunkumi ake sa na jaki ba.
Ba je kuma.
Ku je.
Ina jiran mu zai tafi birni ne.
Ga nan, ga mu nan wallahi. Madalla.
Wai me yasa kake tsoron kaka?
Ban gane kai ki ya fi wallahi tallahi. Wallahi sai maganin ka. Haka ah. Wannan wace zan tsoro? Ta jikin yan wallahi.
Cewa ta sai ta dandaka shi.
Ranka ya daɗa? Ri'imina zaka zakara Zakara a Yawwa to Ka san ni ka san mu UPE muka yi.
Rimin zakara. Rimin zakara. Rimin zakara.
Su ko UBE suka yi. Gaskiya turancin mu da nasu ba ɗaya bane.
Na'am kaka ba tsaya muka yi ba. Yaya? A to ka wuce masu gida gidan zaka shiga?
A wajen dakaci ne.
Yanzu dai shi baya nan. Kuma ni ban gane ka ba, waye kai?
Kamsila ne.
Kansila?
Eh.
A hakan?
Eh, a hakan.
Allah sarki. Sako ne?
A dama sako ne na zo da shi daga birni na wannan annoba da take damun mu ta coronavirus.
Corona? To ai mu ba mu santa nan ba. Sai a can inda ka jiyo ta.
To ai yanzu ita ma ta zo nan ai.
To ba mu saƙon mu bashi.
A tunda baya nan zan tafi, idan ya dawo ni ma sai na zo.
Ni ban damu da ya kama ni ba. Wai haka kansila ne kai? Ba kama. Ka ga nan kamar singileti. Ya samu kuɗin ya ci wai kansa. Ai ni ban ma yadda kansila ne wannan ba. Allah ya wadar na kai lalata.
Dan Allah dan annabi wannan raina hankalin da me kama a ce wai an hana zirga zirga, an hana an ki a buɗe kasuwa. Yanzu kwana nawa rabon mu da kasuwa, a ce wai a cuta an zo an kakaba mutane wai coronavirus. Me wani coronavirus? Dan Allah ke kin yadda da wannan cutar? Bayan a gabana ma ga maganin ta ma mutane an gabana an hada an sha, an jika gashi an sha. Ni abin yake so da ke shi idan yaran nan sun dawo daga gona ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Haba mai gida, kar ka manta fa wannan annoban da ta wuce ta baya Na Ebola gishiri aka dinga jika mutane suka.
na Ebola. Ban yadda ba, idan wancan ba gaskiya bane wannan gaskiya ne, da an jika gashi an sha shikenan. Yaran nan ma abin da nake so da ke, idan sun dawo daga gona kawai ki jika musu su sha, dan an yi a gabana wannan shine kawai magani, shine magana kawai.
To ni ka idan yaranka sun zo zan jika su, amma ni dai ba zan sha ba.
To yanzu akwai raguwa abincin mu?
Akwai, yana na zuwa haka kuma. Wallahi ba zan sha ba. Ya za a ina kallo annoba ya faru mutum su sha mutum nawa suka mutu da shan gishiri kawai sai zan sha gashi, wallahi ba kai cikin ma zan bi ka.
Kai,
Kawai da ganin mutane sai ka ce wani mu tsaya. Mu tsaya mu mame.
Wai kun san me yake faruwa? Da kuka taho ina za ku?
Gari muka zo mana.
Gari? To ai ba hanya.
Me dalilin ba a nesa?
Saboda kolora.
Allah malam dakata. A binni a ce corona, ƙauyen ma corona, to me ya kawo ta nan?
To ana ma take ita corona?
Ta fi guda takwas wata.
To ai ba ita ana.
Akwai.
Ni da garin uwata, garin ubana, ɗauko iyalina in dawo gida ka ce mun ba zan shiga ba.
Idan mai gari ya kama ka suna da abin da za su ce?
To da a'a. A'a. Inda yadda za a yi kawai ya ba da shawara yadda za a yi, ya za a yi ka ce ana maganin mai gari zai kama mu a mana bulala.
Tun da na zo garin nan ba mai hana ni shiga, kuma ina da ƙofar da zan shiga.
Sai mu ganta.
Waye abin nan aka fito da kuɗi tun ɗazu amma kana ka makale kuɗi, ashe kana da kuɗi.
Kai ba shi ƙofar shiga.
Ungut.
Biyu ya bayar, me ya kawo ɗaya ɓangare na?
A'a.
Haɗa masa biyu.
Ka karɓi wannan kai haƙuri da su wannan ma.
Ke ki karɓa ki riƙe.
Kai.
Gashi.
Banda wannan, wa'annan mutanen da ka ban guda biyun nan. Ka gan su? Ba wani dalili da zai haɗa ni da kai.
Ba wata alfarma, ba wata rana da zan iya maka. Amma tun da ka ban wannan, dole ina da ranar da zan maka. Ka san ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana annoba kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Saboda haka ni zan kai ku inda zan killace ku cikin mutunci ba tare da mai gari ya gan ku ba.
Ina za mu bi shi. Amma daga nan gidanmu za mu tafi, ba gun killace.
Sai dai kai ka tafi gidanku. Amma ni bin sa zan.
To kin san abin da yasa zan bi shi? Saboda ya haɗa ni da manzon Allah
Ai kuma ai an gama magana.
Mu je.
Mu je kawai.
Me za a yi? Sallah za mu yi jaye. Ina kuka baro dokar? Doka? Eh. Dokar tazara a tsakani bana taku uku.
Wai kai jaye, wai kai wani irin fitinannen mutum ne kai? Yanzu kowace fitina ta taso birni da ƙauye, a cikin birni ma sai ka ɗauko ta ka kawo mana ita ƙauye.
Dokar gwamnati ce, kuma mai gari ma ya faɗa. Ko bai faɗa ya ce a dinga bara tazara ba.
To idan mai gari ya faɗa, maganan mai gari magana Allah ce? Eh? Ko an ce dole in an bi na gaba shine an bi Allah. Idan na gaban ya zama mutumin kirki muka bi shi, shine magana.
Ah, yanzu dai ba za a bi kenan.
Allah mai iko. Wai kai ja idan Allah wai a'a tsaya tukuna. Kai yanzu har ka kai lokacin da zaka zo ka gyara mana sallah?
A yi haƙuri.
To kai ba kai sallah ba?
Ya ba da.
Baiwa Allah, tunda Allah ya kawo ku na faɗi menene matsalar ki, me ya kawo ki?
Ranka daɗe, ƙaran mijina na kawo.
Eh, Me
Mijina dai ƙazami ne wallahi.
ki guda ki.
Hakan. Baya wanka, baya wanki, baya wanke hannu. To kullum haka yake shigo min gida saƙaƙa, ni kuma wallahi tsoron wannan cutar nake ta zamani corona virus. Kar ya kawo min jangongoma cikin gida ya tona min asiri. Shi yasa na kawo ƙara.
Billahi lazi ranka da ƙarya take.
Kai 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 mai dan ci mutuncin ka.
Rufe shi, dan duk kunu da shi.
Eh, baya wanka baya wanki ko?
Baya yi.
Wanki fa.
Duk baya komai.
Idan ruwan dijango. Ba wanka ba wanki.
Yanzu sai da zai ci za su koyi wannan.
Ranka ne ƙarya take. To za ta maka ni? Kyakkyawan mace kamar wannan.
Ka ga shi dan duk kunu da shi.
Eh!
Kyakkyawa.
Ba ka wanka ba ka kyakkyawan yarinya.
Kyakkyawa kuma.
Kamar wannan iyuna. Ka ce za ka zo to ƙarya ya ce maka?
Allah ta gani.
To
Dan duk kunu da
wannan auren fa ba ki da yi. Na raba ku.
Ranka ya daɗe.
Eh.
Mai gari.
Eh.
Wallahi tallahi ban da niyyar a raba auren nan, na kawo ne a sulhunta mu.
A'a, ba zai yiwu ba.
Ai mana sulhu a masa faɗa ya ringa wanka.
Ba zai yiwu. Ai ba ji zai ba. Wannan nan gidan kun raba wallahi ba ji zai ba.
Wa ya sani ma ko yanzu suna
Ni fa ina son mijina wallahi.
Ba zai yiwu ba.
Yawwa, a'a.
Ba zai yiwu ba.
A'a.
Wallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Wannan gurin.
A'a.
Wannan gurin. Ba za ta
Kinga. Ke kin yadda kin rabu da mijinki?
A'a ban yarda ba.
Kinga kai, ku zauna lafiya da matarka. Ka koya mata abubuwan da ya dace, ka daina rashin tsafta, ka koma wanke hannunka su goma. Ku tashi ku tafi.
To wannan a ba shi ne mai garin ko?
Ranka ya daɗe ina son mijina fa.
Ba dan raba ku. Wannan
Kin ji ko? Kin yadda yanzu?
Shawarin da kamar wannan za ka zo ka tsafta. Eh? Shi kenan ni yanzu a rana sai wanka su 40.
An zo wajen.
Na raba ku zan aure ki.
Aha.
Wannan gurin. Ko mu shirya ka.
Ranka ya daɗe mu je bar nan ɗin.
A ku tsaya ku tashi ku tsaya. Wannan gurin. Ku je ki ku tafi shi kike ki Ke eh kinga
Ku gudu. Ku gudu. Ku gudu.
kai.
Ana ɗaura mana aure. Ran da aka ɗaura mana aure ne, to ranar ba za mu fara a garin nan ba inda za mu.
Irin wannan abu haka?
Eh mana.
Amma gaskiya na ji daɗi sosai. Ai dama ni haka nake so, burina in samu babban yaro daidai ni.
Dan Allah fa.
Baka ganni ba ne?
Sosai ma.
To ai shikenan, Allah dai ya kai mu wannan lokacin.
Amin ya rabi. Wannan fa.
Me Tare da bako ba.
Yanzu ke kirza wanda zaki inga mu'amala da shi sai wannan mai irin
Kai ba
Ka dinga magana baya baya
tara zuma. To,
kakka sa mata yawu da Allah ka matsa.
mana.
na fuskanci inda kika sa gaba da ke da shi. Kai, bara na gaya maka, ni a garin nan na fi ka asali. Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20 10 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk ₦20 na siye ta ₦100, duk ₦100 na siye ta ₦1000. A kwafe ta a nan. Billahi lazi a kwafe.
Wai ke tsaya, a ina ka samu irin waɗannan karuma karuma?
Wai karam.
Kai ma dai ka san ba zan kula irin wannan ba ko?
Kai.
Haba.
Wai karime karime.
Kai dan tsaya. Wai maganar me kake, maganar kuɗi kake yi?
Magana kuɗi nake.
To ai kai baka da kuɗin da zan ja da kai.
Wa!
Ni kuɗi na suna banki.
Faɗa mishi dai.
Mu namu na pocket. Nan. Billahi lazi namu na nan. Billahi lazi in za ka iya ai ga wuri ga waina. Ke watan neman kuɗinki. Billahi lazi. Ke watan samun kuɗinki ya kama.
Kai, kai, kana ji diya da Allah je ka gobe sai ka dawo.
Wannan gaskiya ina ganin zai fi, saboda wannan in ya tofa mana yawu ƙarshe sai mu zama kutaren.
To, je ka. Eh, ai za mu shiga.
Ina za ka shiga?
Na ma fasa shiga. Kai bara na gaya maka, billahi lazi kai mun shirme zan ƙasa ƙasa da kai a nan. Da ka yau sai yau, ko a hanya ka ga yarinyar nan ta girma, ka sake nunawa ka santa, sai na ci buhun ubanka ko mai el ne. Billahi lazi.
Bari in gaya ma haihuwar rana. Ƙarya kake yi.
To, shikenan.
Ƙarya kake yi.
Mu zuba ni da kai.
Ka ga wani takalmi da zaka.
Mu zuba.
Wannan fa.
Mu zuba.
Kai jama'a. Ni ba taɓa ganin wannan jaraba ba a duniya irin ta wannan yara.
Ɗan kai daɗe mai yaran nan yi maka. Me ja maka.
Ha ba mana.
Ka zuba masa da zafi.
Ana ji ka a ji daɗi amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke yi.
Yarin ta ce sai daina ne.
Ko da an magana suke cewa yaro yaro. Yaro ne ko aure ga sai zauna da matar.
A'a ja'ibi isa aure ba, ja'ibi isa aure ba mai gida.
To amma abin da nake gani zan gwada yaron nan, zan gwada masa tsohon kashi.
To,
Mai karye sabon kashi.
me za ka yi? Dukansa za ka yi?
Gwada man zan yi.
A'a.
Allah gwada man zan yi.
Ni fa in ban da ruwa ba mai tara min jika, sai dai ruwan sama, ruwan sama ma sai ya tsaya.
Na rantse da Allah in bai wasa ba gwada man zan sabon kashi.
Ga goyon kaka.
Fitsari ne kashi ban yi tsarki ba.
Kuma ka fita waje? Kuma ka fita waje kuma?
Tafi ka je kai tsarki ja'e.
Ga goyon kaka ne.
Ko zo yake masa. Je ki masa mana. Kin ji bai tsarki bai gama yawo a garin nan kaf. Kin ga kenan kunura da ake cewa kunura a wanke hannu. Ba wanke hannu kunura ake kawai ba.
Ga goyon kaka ne.
Akwai wanke hannun rahin wannan yaron ni na sa abin da zan shirya wallahi.
Dan musulmi ya san da abu. Me ake?
Mari zan kai shi.
Me?
Mari.
Me yayi?
Idan ba gidan malamin Mamman zan kai shi a samun shi a mari ba shege ne.
Kaniya a'a ja'i bai yi fitin da za a kai shi gidan mari ba. In ka kai shi gidan mari ai sai da tirewa. Allah yake.
Ni fa ba tsoro nake a kai ni ba.
Ina.
Ga goyon kaka.
Tunda Allah ya riga ya mana arzikin mandula da karara.
Bayya ban gane ba. Ɗan jikalle. Ban gane ba. Ya ce idan ke karara.
Ga goyon kaka ne.
Abuka zai cika miki. Tab! Sai ke shiga banɗaki ki gane kurin. Tab! Ta ƙayya.
Da wasa yake. Da wasa yake yi.
I love mama na, I love you.
Yaushe. Ruwa ya zuba na tafi gona.
Kamar wannan shine
Ni na ta gona isa ta.
Allah sarki, malam malam, kana lafiya, ya gida da iyali?
Yaya gari ne?
Alhamdulillah.
Ya na ka tuwo tsirara.
Eh? Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lalashe da ni mana? Den ka gani an ci ba kora ba ne. Den za ka yi lalashe da ni ne za ka shi na doka. Den ka gani ka gan bai ka ga abeza ba. Akwai abun da ya doka da ni wannan wuri.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Ya za ka shi wannan? Kir ka yi ƙoƙari lalashe zumunci da yana tsakanina da kai mana. Ka fara lalashe remu ko gona mana. Eh?
To wannan kai ba mace yana kana sa giya.
Wannan da ka gan shi lalada na ne ya shi. Ke mana ka lalada, ka doka wana, ka doka wana. Kowa da na shi iri lalada. Eh?
Ka ga maganar lalata, lalata, lalata fa da mace ake lalata. Kai me na ka magana lalata?
Lalata ko al'ada?
Ni ben shi duka biyu ne mana, amma ni ben kira ka golon shi ba, kana so lalashe remo ko gona.
Ok, duk abu ɗaya ne. Eh, na gane, na gane. To yanzu bai kaka garin mu?
Eh. Eh, ni ka gani ba, ka si an shi wai ba kora ba ne. Abun da na doka da ni na zo wannan lokaci wannan wuri. Ka doka da ni direct, right to the point, ka doka da ni wuri mai gari. Den ka kai ni gidi mai gari ka je ni, sai ka ji kome ne dai sai ka yi dai.
Ma'ana dai mai garin nan ke so a kai ka wajen shi.
Eh, yes.
To ba matsala, mai garin mu dai yana da matsala guda ɗaya.
Yana da menene?
Matsalarsa guda ɗaya, ka zo tsirara. Amma ba komai mu je.
Ya zaka shi wai ka gen ba wando.
A shi ke ta wuce.
Kana so lalashi lalada na.
A ta wuce ai.
Ni ben shi mutun shi laladan ka ba zaka shi mutun shi lalada na. Kar ka yi golon shi ka daina lalashe da ni.
Na daina.
Ka daina lalashe remo ko gona.
Na daina. Yanzu mu ƙarasa wajen mai.
Eh, ka je da ni kawai. Eh, saboda kai ka daina shi mutun shi da ba kora ba ne.
Eh, da matsala ne gaskiya, kana yawo ba wando.
Eh, kar ka ji komai mana.
Cikin alƙarya irin wannan.
Jahilin banza, jahilin wofi.
A'a, wallahi ni ba jahili ba ne. Ni ba jahili ba ne.
Jahili ne kai. Ka je makaranta ne?
Ja'e ba jahili ba ne, yana da saninsa.
Yawwa. Yawwa kaka.
Auto kin ɗaura mai gindi kenan ko? Kin ɗaura mai gindi ko? To shi kenan, ba jahili ba ne kai ko? To ga mun. Ki ga mun guda nawa ne?
Guda ɗari da casa'in da uku ne.
Daga da wannan. In ka tsaya a wasu maka ilimi, ka tsaya kana hauka. To yanzu ka isa gaya mun guda biyar ma a ciki.
Biyar ko?
Eh, tak.
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau.
Eh.
Na uku, nutsuwa.
Eh.
Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu. Na huɗu, shafar hanci.
Kana kamar.
To ai shi ma ya iya.
Ina iya? A kai iya kika yi?
A ita alwalar kaka.
Na'am.
To tunda dai Allah ya sa muna da wayanda suka fi mu sani. Ita alwalan nan kawai ina fatan dai zai iya gaya muni wani kafiri ya ga yana alwala.
Ba ya yi.
A kafiri ai baya alwala.
A to.
Amma shi ka je lahira lokaci ne zai baka ka tunda baka san shi ba. In aka tambaya ka ce farallan shika-shikan musulunci, ba farallan alwala ba. Farallan haka na ɗaya, sarkin musulmi Abubakar marigayi, sarkin Gwandu. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin kuma Allah ya masa rasuwa ko shi kuwa.
Ta!
Wai wai wai.
Ka gama kuma da ni. Den in za ka zo wuri den kana da hankali. Ka doka asali ka nemi magani a tushen magani.
Gaskiya ne.
Bai za ka sa yayi kale.
Ah, salamu alaikum.
Den ka ne ka nemi.
Ah, ranka ya daɗe. Sai na cikin kuwa.
Wa kenan wannan? Ai gani ne kamar tsirara ma ya tafi wannan.
Mai gari mana.
Kai ka dala ka dakata. Kar ka yi lalashe da ni mana. Den za ka ni bai yi golon shi da kebe ba za ka yi sa ka yi golon shi da ni ba wallahi. Saboda menene? An fada ni be Oscar Benza ne Oscar ba be. Hey! Chineke o, ake da mana aka da maka ya. Hey, kai, wallahi kariyanka.
Da zai zo har ma ya ringa nuna mu da yatsa, waye shi?
Saboda menene za ka yi lalashe da ni? Eh.
Yanzu shi wajen mai gari ya zo. Ya kamata a yi mai sallama da mai gari.
To mai gari baya nan.
To sai den ka den mai gari baya na wana ba gida mai gari ba.
Baya nan. Gidan mai gari ne sai me?
Eh, sai in shiga da shi mana.
To.
Ni ba shi ne dai soka dai ba ko ba.
Sai ka shiga da yake nan magarin ku ne?
Eh! Ka daina yi wallahi. Kai bai zaka yarda da wannan isken shi den menene?
Yanzu menene abin yi?
Eh, abun da zaka yi a nan wurin.
Me abin yi?
Tun da wai an shi wai shi wannan mai gari da yana doka bandage a kai nashi. Shi ne wanda yana yi da kowa da kowa. Den ba ko ya zo mai gari ba kana ko ba za ka zo ina ne za ka doka da mutum.
Sai ka tafi ka nemi inda za ku kwana.
Nan ba gidanmu ba ne ai.
Amma mai gari ba shi ne leader ba.
Eh, mu mara tsari.
Ka bai da shi mana.
Eh, mu mara da tsari ai.
Gaskiya ni ban da wurin da zaka kwana, ban da wurin da zaka shi abin shi ina nan wurin har ko ka bai da shiga da ni ko kuma.
Yanzu za mu nema ma.
Hey!
Allah da ya yi ni ya bani zuciya farakar. Abin da yake da launin jaja-jaja a cikinta shine soyayya. Ba ni mantawa da wannan, ko bacci nake ina kallon ki, ina jin ki har cikin ƙarƙashin wannan zuciyar da take kusa da ke. Gaya miki ne ban taɓa yi ba, amma yadda kika kwanciyar ɓauna a cikin wannan zuciyar ma abin ba zai kwatantu ba.
Ni a cikin zuciyata banda fari ba komai, launin da ya shigo wanda yake da wani launi da za a ce na abin sha'awa da ya kala da wannan farin shine ke.
Me ya tambaye ka? Aure na ka zo kai ne?
Ya wuce wai. Ai ina ganin salibe ki daga hannuna ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
To ai kar ka damu in dai ni ce na amince.
To zan turo magabata da manya eh.
Kuma a zo kuma da nishaɗi a bai a waje haka ba zama ba.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Ya kamata ka zo da gaske ban ba ku zama.
Eh gaskiya ne, ni ma barin ɗauko bargo eh mun shimfiɗa mu rufa da kwana na zo yi.
Yanzu Allah wuce an gaya maka?
To menene? Kai ma cewa kai fa za ka ɗauko mana shimfiɗa.
Eh babana ne.
To da babanki ne shine me?
Ai na girmama kai na mace ba nace bari ba ku abin zauna.
Ni ma na girmama baccin mu ne na martaba shi nace bari in ɗauko abin rufa mu ƙara.
Wannan zuwa kanka.
Ibi ne ɗayan yana ta inda ka aje.
Kai ba fa a garin ba ga waje ba.
To
Wanda baka nan a kullum muke ba.
Ai abin tambaya kenan.
Kai mun ne da juna. Abu maka bari maka wuya. Kana
Ta yaya kenan? Ta wanne yanayin za a mun bar maka?
Kai mutum ka je kuwa?
Biyu ne na ce ɗayan yana inda ka aje.
Ko kisha ne?
Wallahi.
Kai kai mun zamananci ba.
Na? Shi ne ni ma abin da na gani wallahi.
Kaga wannan na gaba.
Wallahi ba gayi a ta dabba wallahi.
Kin ga ba zai gaya maka ba.
Shi ne abin da ni ma nake son ji. Ka ga ka daina wani da baya kana kallon ita garkuwar ta ka kure ta gida idan ba sai ka ɗauka an ƙwace ko kwaɗa ma hibe yake ne.
Eh?
Eh. Alaikum salam.
Sai manya su ne unguwa abin da kuma sai Zan kira manya mu zauna.
Shikenan. Shege ni.
Haka kawai daga kuma dan agwagwa. Wannan ba mutum arziki ba ne. Wannan da zai sai a cire mu haƙora.
To madalla, to abin da nake so tunda Allah ya haɗa mu kuma gaskiya ba kuma Alhaji ga ka zo ga shi ma sun ƙaraso, menene bayanin ne? Gaskiya.
Ranka shi daɗe. Wannan bawan Allah da kake gani, ka gan shi ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba. Saboda wannan bawan Allah da kake gani ya ci mutunci na. Ya lallaɓi ƴata ka ganta nan, ya tashi ya lallaɓa ta ya je ya buga mata kaburi yanzu cikin ya fita. Tun yana ɗan abun ta kai ta kawai gudu mata ciki.
Ababan Allah ya taimake mai gari.
Ranka shi daɗe, da wannan bawan Allah da kake gani binni nake so in kai shi ƙara. To tunanin da nake idan na riga na kai shi binni za a rinka wannan kenuwa ne, a rinka jujjuya maganar, bai zama lalle a kwata mun haƙƙina ba. Shi ne dalilin da yasa nake bari in zo in faɗa maka domin na tabbatar da a nan ne za a kwatar min yanci na akan wannan mutumin da kake. Shi ne dalilin da yasa.
Ai wannan mutum yanzu bawan Allah
Allah ya kara maka girma. Yarinyar nan sai da muka yi yarjejeniya.
To ta ba za ta yi ne ai.
Tabbas ciki ni na yi shi, amma mun yi yarjejeniya ne. Mun je asibiti an auna. Amma ni babban abin da ya bata min rai an ce yaron ba zai zo ba.
To wannan kuma ya rage ruwanka da haihun ma mu san yanda za mu hukunta ka.
To amma abin da ya sa
wallahi haka za a yi. Duru a
garin ba an mun daidai.
Kansa za mu
An mun daidai.
Saboda dalilin da ya sa na ce haka ba ni da ɗako ɗaya. To kuma shi ni ina son haihuwa. Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya rage daɗe. Na ce idan ta haihu lafiya zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato
shi in Allah ya Naira miliyan 2.5.
Nawa?
In kuma ya ga hakan bai yi masa ba to.
Musa da ta ƙofa.
Kuma
Allah
kai
mutum yana magana kana shan gaban sa. Haba ban Allah.
Mutum mai daraja yana magana kai kana magana.
Haba ya kuma. Mutum mai daraja ka sai katse shi kake yi.
A ai ranka ya daɗe akwai shawara. Wannan abun tunda ana tunanin yaro ko ba zai zo da rai ba. Ni shawarar da zan iya badawa a nan shine.
Shi ke nan
wajo sai ka ga idan shi kenan Allah ya taimaka sai ka ga miliyan 1 nan ta zo mu.
sai wajo In dama dai sake geduwa aka yi irin wannan dai an sake an yi sake ba ƙari Allah ya yafe mana. Sai ka ko ba gaskiya ba.
Eh mana.
Eh? Ah! Ita rayuwa dama ta ai sakewa aka yi ko?
Sai ka ga an haifo ni mai ran.
To!
Yawwa.
Alkawarin da ka ɗauka in baka cika shi ba. Ka san shi rashin cika alkawari illa ne. To wannan abu Allah ne ya yafe mana ko ba gaskiya ba.
Allah ta mai gari.
Zamanin nan ya zo a rikice, abubuwa sun tuɗe ta yadda nan gaba kaɗan 'yan mata ƙanana za su riga yin shiga su fito kamar tsirara. Budurwai tamfatsa-tamfatsa za ka dinga ganin su suna bi mazaje, yara da manya, tsofaffi da samari. Duk wanda suka samu za su ringa bin shi duk inda ya ja su.
A ai wannan zamani ai za mu sha kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi. To inna lillahi wa inna ilaihi.
A'a. Kai. Me gari? Amma ni dai wannan labari bai yi ba.
Waya.
Ai abin da kai hukuncin ma da ka yanke ni ban ji daɗinsa ba.
Ne.
Hukuncin da alhajin nan ya ma wata yarinya ciki?
Wani hukunci na mai ciki da Alhaji?
Yi da alhajin da ima yarinya.
A to ai yanda aka zo haka mu je musu.
Ba haka ba ne.
Ita rayuwa yanda duk ka kwaso a kwaso maka shine zaman lafiya. Mutanen duniya yanzu tsinannu sun fi yawa a cikin mutanen duniya yanzu. In ka ce alƙur'anin Ubangiji, in ka ce nuna musu Allah za ka yi, rantsa ido za su yi. Ba na ka ce ga annabi ba mai kallon ka, amma mutum ya kwaso masa yadda ya kwaso sai kuma lafiya.
Ba haka ba ne.
To kamar ya?
Wallahi ba haka ba ne.
To
Ai a yanke masa hukunci mai tsanani.
Na sani, to ai bai sani ba. In ka zo kana cewa kunga ba za ji za su yi ba, amma kana kwasowa san zuciya bacin zuciya ko to shi yasa ne kuma nake kima abin neman da nake musu da shi nace ku karɓa mun ta shirya musu. Ke ya ki ce ma ba ban ya ba har ki ce ma ba hukuncin ne ba To abin da za a yi an jima kan fita sai ki je ki zauna a kujera ki mulkin.
Bai ba. To shikenan. Amma dai gaskiya a dinga abu tsakani da Allah, mutumin nan a yanke masa hukunci mai tsanani, a kai shi kurkuku, ta shi aiki mai zafi wanda gobe ma ba zai kuma yi ba, wani ma in ya gani ba zai yi ba.
Eh, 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 eh. Ke Allah ki manta da wannan bayani. Na sha gaya miki in mutum yanda mutum ya kinkimo masa sai ku nuna lafiya.
Shikenan sun sha.
Oh, a jiki kenan shi ke so.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayyar siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Ƙauna ga mai yin so wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki
Ka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so, shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.